Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku yi cewa al'ummar Musulmi da Krista na jihar Plateau Najeriya da rikicin addini ya tarwatsa su shekaru 20 da suka gabata sun sake haɗe kansu wuri guda ta hanyar dawo da zumuncin da ya ƙwace musu. Sannan shugaban Faransa da takwaransa na Angola sun gana a birnin Paris domin inganta alaƙa da kuma lalubo hanyoyin warware matsaloli da suka addabi nahiyar Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka mai barin gado ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ta ganin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta fara aiki a ranar Lahadi mai zuwa. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Al'ummar Musulmi da Kirista sun sake haɗuwa bayan rikicin da ya tarwatsa su shekaru 20 da suka gabata a jihar Plateau, Najeriya. Al'ummar yankin Gangare sun haɗu ne da zummar farfado da zaman lafiyar da suka rasa tun bayan da wato suka fara rikicin addini a shekarar 2001. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoton.
Rikicin na shekarar 2001 da ya fantsama zuwa sassa daban-daban na jihar Plateau da ke Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane masu tarin yawa, musamman a ƙwaryar birnin jihar. A wani ƙoƙari na tabbatar da fahimtar juna tsakanin Musulmi da Kirista da suka rayu tare a shekaru 20 da suka gabata, amma rikicin ya ɗaiɗaita jama'ar yankin na Gangare. Wannan ne yasa suka haɗu a wani taro da suka kira na 'yan uwantaka domin ƙara samun haɗin kai tsakanin mabiya addinan biyu. John Gangare ya ce kafin faruwar wannan rikici suna rayuwa cikin lumana a wannan yanki, kuma shine malamin majami'ar ECWA kafin rikicin ya tirsasa masa barin garin. Shi ma Malam Aliyu Aliyu, wanda shine limamin masallacin Gangare, ya ce a wannan rana da suka haɗu tana da matuƙar muhimmanci domin suna da nufin dawo da 'yan uwantaka da ke tsakaninsu shekaru aru-aru. Ya kwatanta abin da ya faru a shekarar 2001 a matsayin son rai, domin addinin Musulunci bai koyar da cewa mutum ya yaƙi maƙocinsa ba saboda bambancin addini.
Manyan hafsoshin sojin Najeriya da suka yi ritaya sun bayyana damuwarsu kan yadda hare-haren ta'addanci suka sake kunno kai a yankin arewa maso gabashi da kuma maso yammaci, inda suka jaddada buƙatar ganin an ɗauki ƙwararan matakan daƙile hare-haren cikin gaggawa. Sai dai ƙungiyar Amnesty International ta yi wani nuni da cewa ta'addancin na nuni da gazawar matakan tsaro da ake ɗauka a halin yanzu. A baya-bayan nan rahotanni sun nuna cewa an kashe akalla manoma 40 a ƙauyen Dumba da ke karamar hukumar Kukawa a birnin jihar Borno a ranar Lahadin ta gabata, sakamakon wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne da mayaƙan ƙungiyar IS da ke yankin yammacin Afirka. Sannan kuma a ranar Talata mayaƙan Boko Haram ɗin suka kai hari a unguwar Shakirkir da ke karamar hukumar Chibok a wannan jihar, inda suka kona majami'a da kuma wasu gidaje. Har ila yau da a Najeriya, shalkwatar tsaron Najeriya ta danganta tsanantar hare-haren da ake fuskanta a arewa maso gabashi da maso yammacin ƙasar da kwararar 'yan ta'addan ƙasashen ƙetare, wadda ke baiwa na cikin gida ƙwarin gwiwar aikata aika-aika. Daraktan harkokin yada labarun rundunar ce Edward Buba ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi ga manema labaru dangane da yadda ayyukan tsaron rundunar ke gudana. Buba ya ci gaba da cewa mayaƙan 'yan ƙasashen wato waje mafi akasarinsu suna fitowa ne daga yankunan Sahel, sannan kuma na cikin gida su ba su masauki domin samun damar ƙarfafa gwiwa na aikata aika-aikar. Wani rahoton da ƙungiyar Alarme Phone Sahara mai fafutukar kare haƙƙin bakin haure ta fitar ya yi nuni da cewa ƙasar Algeria ta koro baƙi 'yan gudun hijira wato 'yan kudu da hamada akalla 30,000 zuwa jamhuriyar Nijar a shekarar 2024. Adadin da ya karu da 4,000 idan aka kwatanta da na shekarar 2023. Shehu Azizu, shugaban ƙungiyar Alarme Sahara shiyar gabas, ya yi mana tsokaci a kai.
Duk aikin da muke yau fiye da shekara 7 zuwa 8 ba mu taɓa samun irin wanga kiyasi ba. Kenan sai muka ce wannan abu yana da ayar tambaya. Me ya kawo zurewa kamar haka? Kenan ya kamata mu yi kira da duk wanda ke da ikon ya kawo sauƙin wannan al'amari ya kawo tashi gudummawa, musamman ma ƙasashenmu na Afirka, inda daga cikinsu ne ake samun masu tafiya wajen ƙasashen nan nufin su samu mafaka wadda tafi dacewa a gare su. To amma ba nan gizo ke saƙa ba, idan sun zo ƙasashen Larabawa suna fuskantar ƙalubale iri-iri. To shine mu da matsayinmu na ƙungiyar farar hula mai zaman kanta muka ce to ya kamata dai a ɗauki matakai wanda suka fi dacewa.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya cimma matsayar sulhunta rikicin kabilanci da na sarauta da suka daɗe suna addabar al'ummar garin Bawku da ke gabashin ƙasar. Shugaban ya kai ga nasarar sulhunta ɓangarorin biyu ne bayan wata ziyara da ya kai a garin Bawku ranar 7 ga wannan wata da muke ciki. Wakilinmu Shamun Bako ya duba mana wannan batu.
An daɗe ana fama da rikicin ƙabilanci da na sarauta a garin Bawku da ke arewacin Ghana, wanda har wula yau ba a samar da mafita ba. Rikicin takan iya gagaran duk gwamnatocin da suka shuɗe, wanda ya sanadiyar barin garin Bawkun ta kasance gari da babu kowa a cikinta. Malam Imran Madaha, mazaunin garin Bawku.
Ziyaran da shugaba John Dramani Mahama ya kai a garin Bawku, wallahi sun matallahi al'umman garin Bawku sun yi murna matuka da wannan ziyara, saboda shekaru da watanni da muka kwashe mun cikin rigima ba wani shugaba da ya taba kawo mana ziyara, amma shi kasa da mako ɗaya da an karantar da shi ya kawo mana ziyara, kuma ya yi magana cewa zai yi ƙoƙari ya kawo mana zaman lafiya cikin garin Bawku. Garin Bawku mun samu koma baya fiye ga yadda mutane ke tunani.
Irbad Ibrahim, masanin tsaro.
Sulhu duka ya kamata mutum ya sauka daga wasu ababen da yake cewa nashi ne, ana kiran wannan concessions ko kuwa compromise. To wanga kuma lamarin fili ne, lamarin kasa, cewa suwa kakanninsu suka zo farko, suwa ke da inci a wannan kasa. To gwamnati ne ya kamata wanga lokaci ta hukuma ta yi ta duba anya da sharutta da za a yi, anyoyi da sharuttan da za a je ma bangarori biyun bayan aka samu sarakansu su zauna bigiri ɗaya a tattauna.
Garin Bawku ta kasance mai iyaka da Togo, Burkina Faso. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da takwaransa na Angola Joao Lourenço a jiya Alhamis a birnin Paris, inda shugabannin biyu suka sha alwashin aiki tare don tunkarar matsalolin da Afirka ke fuskanta, musamman rikicin gabas wato gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wadda Angola ke jagorantar wato shiga tsakani. Koya masana ke kallon wannan ziyara? Abba Sadiq, masanin siyasar ƙasashen Afirka ne mazaunin Faransa, ya yi mana tsokaci a kai.
Lalle Faransa ta darajanta ƙasashe ba wanda ta hora ba a Afirka, kuma wannan abu yake faruwa a lokacin da hulɗa tsakanin ƙasar Faransa da ƙasashen da ta raino ya lalace bayan ƙasashen Sahel da aka yi tsammani don an yi juyin mulki ne, sai ya zamanto kwanan baya da suka wuce Chadi da Senegal, wanda ba a san su ba da adawa da Faransa a da, su ma sun fito sun ce ƙasar Faransa ta ɗauki nata da nata ta bar musu ƙasashe kamar harkan wajen sojoji. To lalle aka duba, ƙasar Faransa ta gane da cewa tsakaninta da ƙasashen da ta rauna abubuwa sun cakule, sai ya zamanto yanzu take neman wata huda daban. E, bayan ziyarar ƙasa da na faɗi, ƙasar Faransa ka san taro shekara kowane shekara biyu ana taro tsakanin Faransa da Afirka, bana a ƙasar Kenya za a yi shi. Lalle akwai wani sauyi a Faransa, ta gane da harkokin nata da ƙasashen da ta rauna sun cakule.
Sakataren harkokin wajen Amurka mai barin gado Antony Blinken ya jaddada kwarin gwiwarsa na ganin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta fara aiki a ranar Lahadi mai zuwa. Blinken, wanda ke ganawa da manema labaru, ya ce yana da yaƙinin majalisar Isra'ila za ta goyi bayan wannan shiri. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Loose end as we speak. I've been on the phone
Yanzu haka da muke magana, a safiyar yau na ɗauki dogon lokaci na tattaunawa ta waya da Mr.
with our Qatari friends, and I'm very confident that this is moving forward, and we'll see the start of implementation of the agreement on Sunday.
Gog. Ina da yakinin cewar za a fara aiwatar da wannan yarjejeniya a ranar Lahadi mai zuwa, kuma kafin ranar 7 ga watan Oktoba mun yi aiki sosai domin inganta shirya yarjejeniyar Abraham da gwamnatin Trump domin tabbatar da dawowar hulɗa mai kyau tsakanin Saudi Arabia da Isra'ila, domin yin abubuwa guda biyu: wajen taimakawa kulla yarjejeniyar da ake buƙata da kuma samun hanya wanda za ta samar da ƙasar Falastinawa wadda Saudi Arabia ke buƙata kuma mai matuƙar tasiri a gare mu.
And before October 7th, we've done a lot of work on this integration, building on the Abraham Accords of the first Trump administration, pointing toward the normalization of relations between Saudi Arabia and Israel. And is to do two things: to try to help finalize agreements that were necessary to get to normalization, and as part of that, to find a clear way forward, a pathway to a Palestinian state, very important to us as well.
Amurka za ta gagabawa shugaban mulkin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan takunkumi, inda ta zarge shi da son ci gaban yaƙi maimakon tattauna batun da za a warware wannan rikici a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, jaridar Aminiya da ake wallafa ta a Najeriya kuma, Abida Sha'aibu Baraza ta tattauna da editan jaridar Malam Sagir Kano Sale domin jin ta bakinsa dangane da abin da jaridar ta kunsa.
Malam Sagir Kano Sale, me ke kunshe cikin jaridar Aminiya a wannan mako?
Babban labarinmu na wannan mako takensa kasuwancin shanu daga arewa zuwa kudu ya ragu da kashi 50. Wannan labari ne da ya mai da hankali kan irin koma baya da aka samu a harkar kasuwancin shanu daga arewacin Najeriya zuwa yankin kudanci. A cikin labarin za a ji dalilin da muke ƙaura zuwa Kamaru da gabashin Afirka, in ji makiyaya. Akwai kuma yadda dokokin kiwo suka raba 'yan Najeriya da kuma abubuwan da ake gani ma'aikatar kiwo da gwamnatin tarayya ta bullo da ita za ta magance waɗannan matsaloli. Sannan akwai labarin CP Hauwa Ibrahim, bakanuwar farko da ta kai mukamin kwamishinar 'yan sanda a Najeriya. Sannan daga cikin manyan labaran namu akwai labari kan ƙasar Biyu, wato abin sha'awa game da masarautar ƙabilar Babur a jihar Borno kenan. Sannan akwai labarin rashin sanya kuɗi a injinan ATM da ya sa babban bankin Najeriya CBN ya ci wasu bankuna tarar naira biliyan 1 da miliyan 350.
A labaran ƙasashen waje kuma fa?
Muna ɗauke da labari kan wato yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Wannan yarjejeniya da abin da ta kunsa da kuma matakan da za a bi wajen aiwatar da ita da abubuwan da ake tunanin za a cimma a sakamakon wannan yarjejeniya da aka kulla. Sannan kuma a Ghana, shugaba wato Mahama zai binciki magabacinsa Nana Akufo Addo kan zargin badakalar dalar Amurka miliyan 400.
Sai labaran al'ajabi.
Muna da labarin wani wanda ya yi karar kamfanin Reza yana neman biyansa diyyar abin da ya kai kimanin naira miliyan 9 saboda ya yanke. Sannan akwai labarin wani dattijo wanda ya wa ɗansa kwacen budurwa ya kuma aure ta.
Ikon Allah.
Duk a shafinmu na wato labaran al'ajabi.
Mu je ga labaran.